Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin fure. Fure mun sani wani abu ne wanda yake fitowa jikin itatuwa. Za ka ga yayi kyau ya ƙawatu musamman a guraren da ake hutawa ko wasu manyan gurare na alfarma za ka ga an sanya itatuwa masu kyau masu furanni. To wannan fure ɗin ga abin da Abdulgani Annabulsi yake faɗa a kansa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko shafi na 144 a harfin zai. Ga abin da yake cewa, ya ce duk wanda ya mafarkin fure a cikin mafarkinsa, to lallai haƙiƙa yana nuna cewa mai yiwuwa wata mace ce zai haɗu da ita kyakkyawa. Duk wanda ya ga yana neman auren wata mace kyakkyawa kuma sai ya ga cewa ya yi mafarkin fure, mai yiwuwa ƙila aure za a yi masa da ita. Idan kuma ya zamanto baya da alaƙa da neman aure yake ganin furanni, to lallai haƙiƙa akwai ɓacin rai tattare da shi. Mai yiwuwa kuma ya gamu da wani abu na wasa ko wargi wanda a cikin shi akwai ɓacin rai, ko kuma abu na dariya, ko ya wani abu da za a yi mai dariya ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka duk wanda ya mafarkin fure yana da fassarori da dama, ya danganta da yanayin wane ne ya mafarkin, kamar yadda mukan yi tambaya ta kai 22. To mai yiwuwa ƙila ta haka za mu iya gane me ya kamata mu fassara masa. Duk wanda ya yi mafarkin fure mai yiwuwa zai auri wata mace wadda zai ji sauƙin rayuwa da ita, ko ya mallaki wata baiwa ko wani abu makamancin wannan wanda yake a cikinsa akwai ɗaukaka, akwai farin jini, akwai kuma watan samun suna ya gaba da sauran abubuwa makamantan wannan. Mafarki da yake da alaƙa da fure yana da yawa, yana da tsawo a cikin babinsa, sai dai masu neman su ƙara samun bayani sai su riƙa bin mu a cikin lambobinmu da muke rubutawa a editing saboda su ƙara samun wani bayani. Wallahu a'lam.